Masu kallo, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Kundin Kannywood. Sunana Aminu Sharif. Bakonmu a wannan mako ɗaya daga cikin fitattun haziƙan matasan waɗanda suke al'amarin sauti ne, waɗanda suka shigo wannan masana'anta domin ba da tasu gudunmuwar. Bakon namu ba wani ba ne illa Bilal Umar Baffa, wanda za mu tattauna da shi a cikin wannan shiri a wannan mako. Ku biyo mu domin ganin yadda tattaunawar za ta kasance. Masu kallo, barkanmu da shigowa cikin wannan zaure inda za mu tattauna da ɗaya daga cikin matasa masu harkar sauti, wato Bilal Umar Baffa, wanda suka bujuro suka shigo wannan masana'anta a kan maudu'inmu na ƙoƙarinsu kan dabaru da suke so su samar na tabbatar da inganta wannan ɓangare nasu. Bilal, barka da zuwa.
Barka dai.
A kana ɗaya daga cikin rukunin matasan da kuka yi ma wannan ɓangare na sauti diran mikiya a wannan masana'anta, kuma ko kun zo da irin naku tunanin da dabarun naku. Ta yaya aka yi ka samu kanka tun daga tushe? Tirsasa maka aka yi saboda rashin aikin yi, ko kuma sha'awa ce ta kawo ka?
Abin da ya kawo ni harkan ba tirsasa ni aka yi ba, ba kuma posting ina aka yi dole dole ba. Ni na kawo kaina saboda duk inda Allah, duk inda aka yi ka, to akwai inda hanyar da zaka je ka ci abinci. To ni nan ne zan ci abinci kenan.
Wasu suna ƙoƙarin su zama jarumai, wasu masu shirya fina-finai idan har suna da jari, wasu kuma sukan ɗauki wasu ɓangarori. Ba a fiye ganin matasa masu jini a jika kamar kai suna ɗaukan wannan ɓangare na sauti ko ɗaukar hoto ko kwalliya ko makamantan haka ba. Kai ba ka da jarin da za ka shirya fim ne, ko kuma kai a tunaninka ba ka da kamala ko kuma yanayi da za ka fito a jarumi ne isa ka sauƙaƙa ma kanka ka tafi ɓangaren sauti, ko yaya abin yake?
To duk wanda kake gani ya tafi wajen sana'arsa, to Allah ne ya kai shi. Kuma kowa da yanda Allah ya so ya gan shi. Kuma ni na zaɓi abin da tun ina yaro gaskiya ina son harkan sauti. Ina son harkan sauti sosai.
Sauti wane iri?
Sauti ma'ana wanda muke ake ɗauka magana.
Ta yaya kai, me ya ja hankalinka tun kana yaron? Ka zama Kana sha'awar abun.
Kawai ina sha'awan abu. Ina sha'awan abun sosai.
Kana ta'ammali da abubuwan sauti ne irin kiɗe-kiɗe da ake ɗan ji, ko kuma a'a kana ɗaukan muryarka ne a wasu abubuwa kana ji yana maka daɗi, ko me ya faru?
Eh, ina Ina ta'ammali da wannan. Saboda kamar dama na fara harkan waƙa, to gaskiya abun da sai na ga bare karɓe ni ba kawai. Ba zai karɓe ni ba sai na dawo harkan sauti.
Ba ka da murya mai daɗi ne?
Ban da murya mai daɗi.
To.
Eh, ban da murya mai daɗi.
Tun kamar yaushe ka fara, guda nawa kai kuma waƙoƙin?
Eh, na yi waƙoƙi ya kai guda 5 haka.
Kamar guda 5.
Eh.
A gaya maka aka yi waƙoƙin ba su yi daɗi ba, ko kai kanka da kankin kanka ne ka saurara ka ji?
Ni da kaina Ni da kaina na saurara na ji kawai bai ba. Mutane suna yabo amma ni bai min ba ne kawai yanda nake so kawai.
Eh. Kuma kana ganin kaman ba kara ake ma ba?
Ba zancen to ban sani ba dai gaskiya ko karan ne zai iya yiwuwa karan ne.
A ina ka fara yin waƙa?
A Gombe.
A Gombe?
Eh.
Kai mutumin ina ne?
Ni mutumin Gombe ne.
Bafulatani ne ko kuma wane yare ne kai?
Bafulatani ne ɗan asali gaba da baya.
Masha Allahu.
Eh.
Yau kusan kaman shekara nawa kenan da shigowarka ita wannan masana'anta?
Eh, ya kai da shiga na gaskiya zai kai 5 years haka, shekara 5.
Kaman shekara 5?
Eh.
Akwai hanyoyi da ake bi saboda ana yawan zargin mutane suna haurowa ta bayan katanga.
Ƙwarai kuwa.
Su zo su kayi na yi su abin da suka ga dama, suna bugun ƙirji suna cewa su ma halattattun 'yan masana'anta ne.
Haka ne.
Kai halattacce ne ko kai ma haurowa kai?
Ni ba haurowa ne ba.
To.
Ni me ake kira?
Halattacce.
To ni hakan ne.
To.
Eh, saboda yanda ake bin tsari haka ni ma na bi tsari.
Eh.
Na shiga kamfani aka yi na rijista na yi komai yanda ake yi haka na bi.
Ta wane kamfani kenan ka?
Ƙa'ida. Express Media Art.
Express Media Art.
Eh, kamfanin Usman Mu'azu.
An ba ku wani horo ne yanzu musamman tun daga ɓangaren da ka ɗauka? An san akan ɗan yi horo na wani lokaci a samu wanda zai koya muku.
Ko kuma mutum ma ya tafi karatu kai tsaye kan musamman kan abin.
Eh.
Kai wanne kai daga cikin guda biyu?
An ba mu horo ne muka koya in practical kenan.
To. Ku kuna da yawa ne?
Eh, to a lokacin gaskiya ni ɗaya ne na zo ni, sai aka haɗa ni da wanda yake a lokacin yake ɗauka kuma an san ya iya, wato Sani Kandi kenan.
To.
Eh.
Ya baka horo?
Ya bani horo sosai.
Akwai na'urori da yawa da ake amfani da su wajen aikin ku na ɗaukan sauti.
Eh, ƙwarai.
Musamman kun yi amfani da waɗanda suke na tafi da zamani ne yanzu ko kuma a'a?
To a lokacin da yake hannunmu mun yi amfani da abin da yake zahiri yake hannunmu muka koya, sai kuma wanda suka shigo. Wato harkan yanzu misali kaman an kawo wani abu sabo. To in aka kawo abu sabo sai ga na sabon ya fi na baya wahala.
An ɗan samu ci gaba.
An samu canjin yanayi, an samu ci gaba.
Eh.
Sai ga gashi kuma an ƙaƙara mai abubuwa na wanda zaka ji sautin ka normal, yanda zaka ɗau abunka zaka ji shi normal.
Eh.
To kuma ya fi na baya, na baya ya fi wahala. To yasa bai zama wahala akan an kawo ma sabon abu ya ma wahala. In dai ka iya na baya, to zaka iya na wanda aka kawo sabo.
To ku yanzu kuna samun ire-iren waɗannan horo da kuma kayan aiki, amma ana yawan kuka da kuma sautukan da akan ji a fina-finai ko kuma wasu shirye-shirye da masu kallo suke gani. Ya ake samun waɗannan matsaloli kuma?
To matsaloli yanzu kaman in kuna aiki kuka je kaman kasuwa, ƙaran janareto, hayaniyan yara, ihu, to duk wannan zai baka problem, saboda kai da ka san aikin ko kai da kake ciki ko wanda ake ciki da shi ake aiki da shi, shi ya san me illar wannan hayaniyan, saboda zai bata wa kowa, ba kai kanka zai bata wa aiki ba, kowa zai shafi kowa ne. In murya ya shafi, in murya ya tabu a ɗaukan da kake yi a bidiyo ya tabu, to kaga ba bidiyo kenan, bare kallo ba ma gaba ɗaya. To duk inda aka je aka samu, zaka samu wani bai san harkan ba, sai ya zo wucewa a yana talle yana ihu, sai an ce dan Allah ya yi shiru. Haka dai za a yi ta dan maimaitawa haka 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 har a samu abu mai kyau.
Masha Allah. Masu kallo, kuna kallon tattaunawar da muke da matashin mai ɗaukar sauti Bilal Umar Barfa. Za mu je hutu, idan muka dawo za mu ɗora. Masu kallo, barkamu da dawowa. Kuna kallon hirar da muke da Bilal Umar Baffa, ɗaya daga cikin matasan masu ta'ammali da sauti a masana'antar Kannywood. Bilal, akwai al'amura yanzu musamman da za a iya cewa na zamani da suke zuwa, kuma mafarkin ire-iren ku matasa ci gaban masana'antar da kuma haɓakarta ta kowane fanni. Ku yanzu matasa masu jini a jika, wani ƙoƙari kuke na ganin cewa kun samar da kyakkyawan yanayi musamman ta ire-iren ku matasa waɗanda ba su da ayyukan yi su zo su cike 'yan guraben da ake da su a masana'anta domin su dogara da kansu su kuma kyautata rayuwarsu?
To a halin da ake ciki dai yanzu ni gaskiya duk wanda ya zo wajena ya ce yana so ya koyi harkan da nake yi, to zan tambaye shi. In na tambaye shi muka shirya da shi, to zan iya ƙoƙari na in ga na koya mai sabida abun ya faɗaɗa, kowa ya samu aikin yi. Yanzu haka halin da ake ciki ma akwai wanda yanzu za mu fara aiki da shi, wanda zan koya mai aikin da nake. Shi yana sha'awan aikin kuma yana so ya ci gaba shi ma aikin.
Masha Allah. Akwai rahotanni da suka fita kwanakin baya na cewa yankin arewa, musamman jihohi irin na su Kano da sauransu, ana kwankwadar waɗannan abubuwan magunguna na tari waɗanda da yawa yakan jefa mutane cikin musiba matasa. Rayuwar matasa tana cikin tarnaƙi.
Gaskiya.
Ana rasa su. Ku yanzu da kuka gane cewa ya kamata ku nemi abin yi ku dogara da kanku.
Gaskiya ne, shaye-shaye kan gaskiya ba abun yi ba ne kwata-kwata. Saboda ko kana sana'a ma yanzu kamar ni ina sana'a, to in dai ina shaye-shaye to ba inda abun da zai kai ni. Sana'an ni kaina gashi ina samun kuɗin. To amma fa ba abin da zan iya yi da kuɗi, ba zan taimaki kowa da kuɗina ba. Kawai burina in zo in yi aiki ina Allah Allah kawai a bani kuɗi in je in sayi kayan shaye-shaye. To gaskiya ba za ka taɓa ci gaba in kana harkan shaye-shaye ba. Ba za ka taɓa ci gaba. Dole ne sai ka kiyaye da in ma kana yi sai ka yi ƙoƙarin ya za a yi ka daina.
To.
Ta wani hanya za ka bi ka daina, sai ka bi wannan hanyar. In a hankali hankali za ka ringa rage, ba za a ce ko ina abu once in bari ba. Ba zai yi lokaci guda kawai in daina yi ba.
Lokaci guda kai tsaye. Eh.
To in ai za a ma uzuri, amma sai ka ringa ragewa a A ringa rigewa a hankali a hankali. Wata ran za a zo a tsince ka ma ka daina yi gaba ɗaya.
Masha Allah.
Kuma yanzu kaga kamar shaye-shayen nan yana kawo irin ina shaye-shaye ban da kuɗi, na je wajen aiki na gagara, an gane ina shaye-shaye ma ana ta gudu na, wari kullum sigari waye. Sai ga mutum ya zo yana ta ƙananan sace-sace. Ana ta sace-sace abubuwa, roƙo. Kaga gashi nan dai dan uwanka ne, mate ɗinka ne. Tare kuka tashi, tare kuka fara aikin ma, maybe ma ya fi kama a wajen aiki.
Eh.
To amma sai ga zo yana tambayan ka kuɗi.
Kai yanzu kana ka mallaki kayan aiki naka na kanka ne, ko kuma a'a kana ta'amali da kamfanonin da suke da shi, in aiki ya samu kana zuwa ka ɗauko haya?
Wane ba ni kaza, wane ba ni kaza. A na mallaki kayan aiki na na kaina.
Akwai wani tallafi da hukumomi ko gwamnati takan tallafa ma ɓangarori da dama na masu harkar fina-finai da kuma samari waɗanda suke dogaro da kansu. Ka taɓa cin moriyar irin wannan tallafi ko kuma ka nemi bashi daga wani ɓangare inda za ka haɓaka sana'arka ko kuma makamancin haka?
To gaskiya ban taɓa neman bashi ba.
Eh.
Kuma tallafin in ma akwai bai taɓa shigowa wajena ba gaskiya. Ban taɓa jin labari ba kuma bai taɓa kusantowa inda nake ba.
Babu, baka taɓa neman sa ba ma tukuna.
Ban taɓa neman sa ba.
Ya maganar zurfafa tunani ko iliminka a ɓangaren da ka ɗauka yanzu, bigiran da kake so ya zama cewa ka ƙwarance a kai. Kana da tunanin ka je ka karanci harkar sauti, ka samu takardu masu nauyi a kansa, ko kuma a daidai tunanin da kake yanzu kana ganin ya ishe ka?
A bari ishe ni ba.
Eh.
So nake gaskiya in ci gaba sosai a harkan sauti, wanda duk inda na je na ɗauki sauti, in dai ni na ɗauka, to a bani nambar girma ta yabo akan na yi ko an san me nake kuma na iya.
Eh. Eh. Baka taɓa samu ba zuwa yanzu kenan.
Bai, ban taɓa samu ba gaskiya.
Ba wani aikinka da aka taɓa gabatarwa a irin manyan taruka ko biki na fina-finai waɗanda ka yi aiki a ciki kake tsammanin za a baka?
Ma'ana award kenan na fahimce ka.
Eh, kaman award.
A gaskiya babu.
Babu?
Babu.
Ka yi kaman da ina da ina ayyukanka, waɗanne da ina da ina ka yi?
To na yi fim da ai na yi harkan ai ɗaukan fim da yawa gaskiya.
Mm.
Na yi, akwai wani Matar Mamman, akwai Yaƙi da Jahilci, akwai Hijira, akwai da yawa dai gaskiya.
Eh.
Suna da yawa.
A nan ka tsaya ko kuma kana taɓa na wasu shirye-shirye daban-daban kuma?
Ban eh ina taɓawa duk inda aka kira ni, in dai aikin sauti ne, to zan je in yi iya ƙoƙari na kuma in samu abin da ake so, abin da kai kake so in same shi in ma insha Allahu.
Kaman documentaries ko kuma wasu ɗan TV? Eh. Kuna zuwa irin na taruka da akan yi, manyan taruka, conferences, ko kuma na ba ku harkar sauti a wurin, ko kuma a'a ko sai na shirye-shirye kamar in za a yi taro, eh, za a yi abin.
Duk muna yi, ma'ana irin DJ haka. Eh, duk muna yi. Duk da sana'a na ne ma sosai ma.
Ko da DJ ne kai?
Eh to zan ce ma dai DJ ne saboda da harkar daga harkan waƙan ne ana sirkawa aka dawo DJ.
Har eh.
A duk mai harkan waƙa mai studio to yana harkan DJ waye, to haka duk yana yin wani.
Mm. Mm. Su waƙoƙin da kai waɗannan waɗanda ka ga ba su karɓu ba a gurin mutane, kai ma ba su karɓu a wurinka ba.
Eh a'a, sun karɓu a wajen mutane fa.
Wani sa kai a wurinka ne ba su da saƙo ne ko baitukan ne ba su daɗi ba?
Yawwa, ni ne bai su min ba. A'a, akwai saƙo. Ni kawai ni ne karan kaina bai min ba.
Muryar ba ta gwangwarantai?
Kawai ni ko rikodin ma na yi haka zan ji murya na kawai ni bai min ba. Ban sani ba ko kai naka tana ma daɗi.
A'a, kai ya take so ta yi ma?
Eh.
Ni ta daidai ta mun daidai, misali na karɓe ta a yanda Allah ya min ita. Kai baka karɓe ta ba.
Oh a'a, ni na karɓa, ya zan yi a'a a'a.
A to ai ka ce kai ba ta yi maka ba.
A'a, na karɓa ta mini. Kawai dai ni dai a harkan waƙa ne kawai nake ji da gyara sosai saboda already me misali yanzu in ka iya waƙa ka iya rubutawa, ba lallai ka iya rerawa ba.
A'a. Eh. Eh.
Akwai yanzu aka rubuta ai mawaƙa da yawa wanda dole sai a rubuta musu suke rerawa, ba su iya rubutun ba, kuma ba wai ba su iya ba, kawai ba sa yi ne.
Ƙwarai da gaske. Eh. Eh.
Sun fi son su je a rubuta musu sai su zo su rera.
To.
To ni kuma ka gani yanzu misali zan iya rubuta ma, amma fa rerawan sai a hankali.
To kai da me kai rigima ka ce za ka rera?
Kawai sha'awa. Ina sha'awan harkar ne sosai.
Sosai.
Eh.
Yanzu me tunaninka da hasashenka ga ita wannan masana'anta nan da 'yan shekaru masu zuwa, ganin irin ci gaban da ake samu kullum da kullum?
Eh, tunanina akan sana'ata kenan.
Eh.
In ci gaba gaskiya sosai. In samu namban yabo wanda kowa zai alfahari da ni.
Zuwa yanzu shekarunka da kuke irin wannan ayyuka a masana'anta, na tabbata kuna da ƙungiya kuma kuna da adadin mutane da kuma waɗanda suke da sha'awar su ma ya zama cewa sun shiga sawunku.
Eh, muna da yawa gaskiya. A kamfaninmu akwai su Kandi, akwai su Ayuba, Akwai su Muktar da sauransu, da su Sadiq Balala da sauransu dai. Muna da ɗan yawa da gaskiya gaskiya kamfanin mu.
Eh, akwai waɗanda suke ƙoƙarin su kwaikwayo ko waɗanda kake gani a matsayin wasu taurari waɗanda kake so ka kai gare su ko kuma ma ka ɗara su ayyuka?
Muna da ɗan yawa. In ɗara su dai.
Kaman suwa suwa kenan?
Kai, to ba zan ce ba gaskiya, ba ran ambata man suna ba. Kawai dai in ɗara su dai, kawai in nima in yi suna a harkan a sana'ata.
Har yanzu idan waƙa ta samu an gayyace ka ko a rubutun ko a fitowa, kana fitowa?
Ƙwarai kuwa, ina yi.
Irin album ɗin nan da ake music na bidiyo da ake na rere.
Hip hop ba, eh. Duk ina yi.
Kana zuwa kuma kana?
Ina zuwa kuma ina show ma, amma dai gaskiya bai dame ni sosai ba saboda ga abin da na sa a gaba.
Kana rawa kenan?
A ban na rawa.
A baka rawa, ka ce kana yin show.
To ai ba lalle ba ne don kana show kana rawa.
Waƙa ta gambara kake ko ta nanaye, wacce kake yi?
Me gambara, me nanaye?
Akwai hip hop, akwai kuma
Yau wato hip hop din. Eh, hip hop din.
Ita kake yi kenan.
Ita nake.
Da wani suna kake amfani a wannan ɓangaren, ko kuma a'a kawai da Bilal din Umar Baffa kake, ko kuma ka yi wa kanka wani lakabi na musamman kai ma? Ganin da yanzu gashi kaman ka yi branding ɗin kanka, ba mu san yadda za a iya ce ba.
Eh, dai a waƙa, harkan waƙa dai ina kiran suna na Dumbi.
Dombi.
Eh.
Masha Allah.
Eh.
Kai ustazi ne ko kuma a wannan abin da Ustazi ne kai?
Ustaz ne, ustaz ne. Eh.
To masha Allah. Ustaz Bilal, mun gode.
Yau mun gode.
Masha Allah. Masu kallo, nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa. Za mu je zuwa zaure na gaba domin ganin abin da ake tabar da shi. Kar ku manta, za ku iya ci gaba da wannan muhawara a zaurukanmu na sada zumunci ko kuma a handle ɗina na Instagram a AA Sharif ko kuma a Twitter.
Masu kallon mu, yau ma ga mu a wannan unguwa ta Maidile inda muka zago za mu kawo muku shirin fim a cikin shirye-shiryen mu na bayan fage. Yau ma gashi za mu kawo muku inda ake shirin fim mai suna Akwashi. Gobe mu dan ganin suwaye da suwaye masu ruwa da tsaki a cikin wannan shirin fim din.
Silent.
Roll.
Recording.
Action.
Recording.
Action.
Nusaiba! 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 Shahid! Shahid!
Yes.
Ka ji ko? To wallahi ya ji.
An Bello, me kaji? Me kaji?
Magana da an sami cewa ya na'am hajiya, kuma ba a sin din yake ba fa. Haka kawai kuma yanzu darakta ya gama mai faɗa a nan fa, ya ce mishi zai fara ta kai.
Ya masa shiru.
Ni dai sunana Zulaihat Ibrahim, wadda ta fito a cikin sabon fim ɗinmu da muke yi yanzu mai suna Akushi. Na fito da suna Nusaiba a cikin wannan fim ɗin Akushi, wanda na taka rawa iya gwargwado abin da zan iya yi a ciki. Na fito ne a matsayin Nusaiba wacce take son Shahid, amma kuma kash, yana wulaƙanta ni, baya suna shi, burin shi kawai ya kasance da Husna wacce suke soyayya ta rasu.
Eh, ina tunanin gaskiya wannan saƙo zai ƙayatar da al'umma saboda na fito ne a matsayin 'yan biyu a fim ɗin. Akwai Husna wanda muka yi soyayya da shi tun a baya, kuma na zo na mutu, sannan kuma ya zo ya ganna a makaranta, wato muka haɗu da shi a school. Kuma alhalin ba ni bace Husna ta baya, ni Amira sunana.
Wannan production na Akushi fim ne da muka daɗe muna ta tunanin yin shi, kuma mun zauna ya kai wajen so 7 zuwa 6 domin ganin cewa labarin ya bamu abin da muke so. An samu tangarɗa daga wancan ɓangaren, amma at last muka zo muka samu conclusion mai kyau.
Kuma fim ne da ba zan so ma in ce zan tsaya ina baka tsokaci ba, don na san kai sai ka so ka kalla yanda yanayin aikin yake. Fim ne mai kyau, kuma fim ɗin yanda aka rubuta shi sai zo yana buƙatar jarumai kuma wanda ba su taɓa yin fim ba, sannan kuma ga yanayinsu yanda labarin ya faɗa. So nemo su ma wani aiki ne daban da muka tashi bayan an gama labari.
Ni ce Umma, role ɗin da nake takawa sunana Umma a cikin wannan fim ɗin na Akushi. Kuma labarin yadda ya zo da shi labari ne da ya zo a kan yara matasa, kuma yawanci ma dai yaran matan dai sababbin fuska ne. Akwai Zulaihat, akwai kuma Hassana, duk sababbi ne, amma kuma alhamdulillah muna jin daɗin aiki da su. Kuma dangane da yanayin aikin yadda yake tafiya, gaskiya muna ba su shawara idan abu ne suka yi ba daidai ba muna gaya musu, kuma suna tsayawa su fuskance mu, kuma suna yadda su gyara ɗin. Yawwa, sannan kuma labarin ya zo ne akan yanayin rayuwar yara ɗin yadda yake faruwa haka. To abin da nake ba da shawara a nan akan labarin, iyaye ya kamata su tsaya su kalli wannan fim ɗin su gane cewa idan yaro ya samu wata matsala ya zo da ita gida, ba wai a rufe shi da faɗa ne ko a nuna mishi wai ba za ma a saurari abin da yake faɗa ba. A'a, yana da kyau ki tsaya uwa ki saurari ɗanki idan ya samu wata matsala daga waje ya zo miki da ita. Idan kika saurare shi ya gaya miki, ke kuma ya kamata ki ba shi shawara mai kyau, ki nuna mishi yanda zai samu mafita da wannan matsala. Ba wai ki ƙi yadda ki saurare shi ki nuna mishi ke biki damu ba, ba shi da inda zai je ya kai kukan shi sai gurin ki. Saboda haka ke ya kamata ki tsaya ki ba shi shawara, ki gaya mishi abin da ya dace ya yi.
Umma! Umma, na ga Husna yau da ido na a makaranta. Umma, da gaske nake, ba zan miki ƙarya ba.
Shahid, ba za ka raba ni da maganar Husnan nan ba? Na gaya maka ta mutu, kuma kai ma ka san ta mutu? Kai ma kuma ka san ta mutu ba.
Umma, Husna bata mutu ba. Kawai an yi haka ne don a raba ni da Husna, amma da ido na yau na ga Husna a makaranta.
Ƙarya kake, Shahid. Husna ta riga ta mutu.
Umma, wallahi bata mutu ba. Da Umma, idan ma ƙarya nake yi, ni ki zo mu je in nuna miki ki gani da idon ki, Umma. Wallahi ba ƙarya nake miki ba, Umma.
Shahid, ka raba ni da maganar Husnan nan. Na gaya maka ta mutu, ta mutu. Wai wace ce Husnan nan ne ni da ba za ka rabu da ita ba? Autar mata ce ita? Ko so kake ka haukace akan wanda ta riga ta tafi inda ba za ta dawo ba?
Inna lillahi. Umma, ba za ki yarda da ni ba ne, amma Umma, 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 ke kaɗai ce za ki iya mun.
Ta mutu, ta mutu, ta mutu.
Da wahala dai Tamil ta fim ba tare da matasa ba. Amma dai akwai manya-manyan jarumai irin su Ali Nuhu tare da su Hadiza Gabon da dai sauransu. Wannan fim ɗin yana ɗauke da matasa irin su Gazali Miko da Hassana, akwai Zulaihat, kusan su ne fim ɗinsu na farko matan. Amma shi namijin Gazali ba baƙo ba ne ba, ba shi ne kusan fim ɗinsa na farko ba. Kuma muna sa ran da yardar Allah wa'annan yaran da muka kawo su, su biyu za su yi matuƙar wato fice a wannan lokaci da muke ciki, domin a yanzu haka irinsu muke da buƙata. Mun rasa irinsu, amma yanzu Allah ya sanya mun same su. Domin mun sha wahala kafin mu fara fim ɗin nan saboda neman irin matan da ya kamata mu saka a fim ɗin. Muna da mata a masana'antar fim ɗin, amma waɗanda suka dace da wannan labarin da muke kai a yanzu. Wato mun ta gwagwarmaya, mun sha wahala da ƙyar Allah ya sa muka same su. A cikin kuma mata 15 muka tantance su, muka samar da ƙwaya biyu. Guda 13 muka ba su haƙuri cewa idan Allah ya sanya irin abin da ya kamata su yi a masana'antar fim ya zo, za mu gayyace su, su ma su zo su yi nasu.
To dangane da irin hoton da nake so in ba masu kallo shine, lokacin da aka kira ni, producer ya kira ni yake faɗa min cewa za mu yi ɗauki shirin shi mai suna Akushi on 13. To a time din sai ya ce in je wajen director in je in karɓi script. Da in je in karɓi script na karanta, after 3 days sai na zo, sai director ke cewa to wane irin kayan aiki ya kamata mu yi amfani da su. Tam da na zo sai nake faɗa mai ga irin kayan aikin da nake so, kuma falillahi alhamdu an same su.
Gaskiya lokacin da ɗan Hajiya ya kira ni ya ce mun ni zan mai sound na wannan aikin, gaskiya na ji daɗi matuƙa, saboda mutum ma ya tuna da kai ya kira ka aiki ya credit. Kuma yanzu ji labarin sai na ga gaskiya ina da interest a ce ni ma na yi participate a labarin, na ɗan ba da gudunmuwa na wajen wani aiki. Sannan kuma maganan sound, wurin ɗaukan sound gaskiya ban samu wani issue ba. Illa dai issue da na samu guda ɗaya ne. Akwai wata jaruma da na sa mata sound sai ɗan sound ya ɗauke a jikinta. I was even confused, na kama tunani, ah, ya aka yi haka? Na yi aiki da sound ɗin kamar shekaran jiya.
Kuma na zo yau ya rikici. Ka san kayan nasara, karfen bature ba shi da tabbas. Amma in dai ban da wannan abun, gaskiya ba wani problem da na samu a maganan sound.
Gaskiya ba za a rasa ƙalubale ba, kawai abin da ke wannan ɗin shi solving ɗin problem ɗin shine addu'a. Idan kana addu'a ba za ka ma tuna da wani ƙalubale ba a ciki gaskiya.
Duk mai sha'awar ya shigo wannan masana'anta ta fim, ina mai ba shawarar ƙarfafa masa gwiwa da ya shigo wannan masana'anta da ƙarfin gwiwarsa da kuma zuciya ɗaya da kuma niyyar abin da suka sa kansu a kai za su zo yi.
Kalubale da muka samu guri ɗaya ne. Ranar farko da muka fara zama da tunani akan yin fim ɗin nan, mun zauna mu duka ne da wasu daga cikin jaruman fim ɗin, akwai Shamsu Ɗan'iya, akwai Gazali Miko da kuma producer fim ɗin. Wannan ya sanya ni kira marubuci, muka zauna muka tattauna da shi akan abin da muke da buƙata akan wannan labari. Domin abu ne da yake da faɗakarwa ba ƙarami ba, wanda ya kamata iyaye su tsaya, musamman mata, su kallo akan wannan fim ɗin, da kuma su 'yan mata da suke waɗanda Allah bai sa sun samu damar auren fara ba, da su kalli fim ɗin Akushi. Wannan ya sanya ƙalubalen da muka samu gurin tattaunawa yadda za a yi labarin ya tsaya da kafa shi tukunna. Mun ɗauki tsawon lokaci, akalla mun samu kamar kwana 7 muna wannan zaman, mu zauna a tashi wani lokacin da faɗa ba a samu fahimtar juna ba. Da ƙarshe dai ranar ƙarshe Allah ya sa muka yi nasara, mu duka muka fahimci abun kuma muka yarda da wannan abun.
Masu kallon mu duka duka nan muka zo ƙarshen wani shiri namu na Bayan Fage, wanda ni Iliya Mati na shirya kuma na gabatar. Ku tara wani satin dan ganin me za mu kawo muku.
Zaurawa ƙara ɓuɓɓugowa suke suna fitowa zuwa wannan ƙarni namu. Shin me yake kawo hakan? Rashin zama lafiya ne ko kuma a'a rashin haƙuri da juna ne da muke yi? Ya kamata masu ruwa da tsaki su ƙara faɗakarwa, duk da malamai suna ƙara nuni da irin wannan abubuwan da yake janyo haka. Wani lokacin akwai rashin bincike na iyaye da suke tashi suke ba da ɗiyarsu ga mazajen da ba su dace ba. Haka kuma mazajen su ma wani lokacin sukan je su yi zaɓen da bai dace a gare su ba. Ya kamata kowa ya tashi ya farga ya san irin abubuwan da ya dace domin wajen zama da matan auren da ya dace a gare shi. Sunana Bakar Abi Ibrahim nake cewa barkamu da shiga cikin wannan shiri namu na fitattun kundin Kannywood. A cikin wannan sati shirin namu ƙara tashi ya tafi can masana'antar mu ta Kannywood, inda zakulo mana shahararrun fina-finai har guda 10. A nan ne shirin namu ya gamo da wasu ƙayatattun fina-finai wanda suke ɗauke da wasu ɗimbin jaruman da suke cikin wannan masana'anta ta mu ta Kannywood. Amma shirin da ya dace nasara ya zo mana a na 10, jaruman da suka fito suka zagaya a cikinsa sun kasance sababbin jarumai wanda suka kasance suna tashi a cikin wannan masana'anta ta mu ta Kannywood, irin su Garzali Miko Amal Umar, ga kuma Abdul M Sharif da dai sauransu. Wannan shirin ya samu kyakkyawan shiri ne daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finan nan, wato Salim Maidu Sunusi Oscar 442, shine samu damar ba da umarnin wannan ƙayataccen shirin. Shirin yana ɗauke ne da wani tambiya inda za mu ga cewa lallai irin halayyan nan na wasu matasan da suke na ta'addanci da rashin gaskiya abu ne da ya kamata su kauda ko kuma su mai da hankulan su waje ɗaya su daina wannan ta'addancin. Wannan shirin ya zo ne da wani kamfani kamar yadda na faɗa wanda ake kira da Maidu Global Films Production. Kamfanin Maidu Global Films Production kamfani ne da ya saba kamar ƙayatattun fina-finai masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa. A cikin wannan sati wannan kamfani ya yi dirar mikiya ne da waɗannan fitattun jaruman wanda na lissafta muku su a baya, sannan kuma yake ɗauke da wannan tambayin a inda za mu ga cewa ce lallai ta'addanci da abubuwan da bai dace ba ya kamata matasa su tsaye da hankulansu. Shirin da ya yi dace nasara ya zo mana ana goma cikin jerin fitattun shirye-shiryen wannan sati kenan.
Dan Allah kaka cutar min da yaro na.
To ai shi kenan. Zan bar mishi gawarki.
Eh?
Eh. Na san idan ya dawo zai tabbatar da na ziyarce shi.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Kana tsammanin zan ƙara jin wani abu daga gare ka ne? Allah ce waye duk wanda ya kashe ran mumini bai masa komai ba. To haƙiƙa zai dawwama ne a cikin wutar jahannama.
Waye Sila? Ke ce.
Da ni da mahaifinka mun yafe ka a matsayin ɗa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ɗan jarida ba shi da kariya. Da ranka da ran ƙwarin da ke ƙoƙarin tsallake titi duk ɗaya ne, babu bambanci.
Ni da na ɗauko abuna ki bar nan ƙarasa. Kawai ki haƙuri.
Rabu da Maza.
Daga kamfanin Rabu da Maza wanda ya zo da kamfanin Maidu Films Production, muna ɗauke da wani mashahurin shiri, fitaccen shiri wanda ya dace nasara ya zo mana shi ma ana tara cikin jerin fitattun shirye-shiryen wannan mako. Wannan shirin ya zo ne daga wani fitaccen kamfani wanda ake kira da IAI Entertainment.
Kamfanin IAI Entertainment kamfani ne na wani mashahurin jarumi, kamar yadda na saba faɗa, wanda ake kira da Isa A Isa. Isa A Isa ya tsohon jarumi ne wanda ya saba taka muhimmiyar gani a cikin wannan masana'antar ta da salon fina-finai daban-daban. A cikin wannan sati wannan mashahurin jarumin ya jiyo ne da karfinsa tare da haɗin gwiwar fitattun jarumai da suka fito suka goya masa baya wajen jarumar kyakkyawan shirinsa wanda yake kira da Uwata Ce, shirin da yake kunshe da ɗimbin jarumai irin su Maryam CTV, Amu da Bud, Sadiq Sani Sadiq, ga kuma Abba El Mustapha da dai sauransu. Waɗannan fitattun jaruman su fito sun goya masa baya ne wajen jarumar kyakkyawan shirin nasa na Uwata Ce, shirin da ya samu kyakkyawan shiri da wajen shi ma jarumin wato Isa A Isa, sannan kuma ƙwarar mai bada umarni Falal A Ɗore shine ya zaburo ya zo ya bada umarni wannan kyakkyawan shirin na Uwata Ce. Shirin Uwata Ce shiri ne da ya dace nasara zamana ana tara cikin jerin fitattun shirye-shiryen nan mako.
Wannan abun da kake ƙoƙari kake aikatawa to ya fi wanda ka aikata zunubi.
Mahaifiyarmu wallahi sai na kashe shi.
Hajiya Aziza.
Jummai, kin jefa ni cikin masifa.
Masifa?
Nama a cikin gidanki? Ai ba da ba ke kika haife shi ba. Wai me yake faruwa ne?
Kai, kare! Gwamman kashe shi idan ya so ni ma an da kashe shi a kashe ni.
Abun har ya kai haka?
Jarawar kaka, wani shi wata.
Kada ya san ji abin da ya faru.
Daga shirin Uwata Ce wanda ya zo da kamfanin IAI Entertainment, kamfanin da ya saba kama da ƙatattun fina-finai masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa irin su Safara, Gidan Farko, Aure Na Rayuwata da dai sauransu. Muna ɗauke da shahurin shiri, shi ma fitaccen shiri wanda ya dace nasara ya zo mana ana takwas a cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako. Wannan shirin ya zo ne daga wani fitaccen kamfani, ƙayataccen kamfani shi ma wanda ake kira da Hikima Multimedia. Kamfanin Hikima Multimedia kamfani ne shi ma na wani fitaccen, ko kuma ce kamfani ne da yake ɗauke da wasu fitattun jarumai irin su Ali Nuhu, Sadiya Adam, Fati Washa, Aminu Sharif Momo da dai sauransu. Waɗannan fitattun jaruman su fito sun zagaya ne a cikin wani mashahurin shirinsa, shi ma fitaccen shirinsa wanda yake kira da Ɓoyayyen Al'amari. Shirin Ɓoyayyen Al'amari shiri ne da yake ɗauke da wani tambiya inda zamu ga cewa lallai irin rayuwar nan da yake kunshe da zamantakewar rayuwa wanda ba a saka gaskiya a cikin su ba, ya kamata mutane su farga su tsaye da hankula, musamman ma ga mutane da suke jini ɗaya, 'yan uwan juna. Bai kamata kowanne yana tare da matarsa wani kuma yake kamar ya shiga haƙƙin ɗayar ba ko kuma ya nemi ya dinga haƙƙi wa ɗayar ba. Wannan ƙayataccen shirin ya samu kyakkyawan shiri ne daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finan nan wato Alhaji Sheshi, sannan kuma fitaccen mai bada umarni har ila yau dai Alugum Zak Sak shine samu damar bada umarni wannan shahararren shirin na Ɓoyen Al'amari. Shirin Ɓoyen Al'amari shiri ne da ya dace nasara ya zo mana ana takwas a cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako.
Shigo, shigo. Bismillah, ga wajen zama baƙona.
Babu abin da ban sani ba. Ka samu wata mace ka aura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Haba Siddiqa, sai ki ringa canja wayoyi kina buga min lamba haka.
Kaga, ka yi haƙuri. Ni kawai kiran ka na yi, in ji ya kake kuma sannan in ji muryanka, sannan in ji ya ƙanwata take.
Assalamu alaikum. Na shiga uku.
Matsoraci.
Na?
Ka kashe wayan ko kuma kana ji?
Na jinki.
Ɓoyayyen Al'amari.
Yau shekara na ɗaya kenan ina ga da aure. Ko ɓatan wata ban fara yi ba sai da na fara mu'amala da kai. Kuma kai kanka ka san cewa kai ne mutum na farko da ka fara min ciki a duniya. Ran da na fara mu'amala da kai, a satin na samu ciki. Kuma ni ko kula mijina ban yi ba, don haka ina son ka saka a cikin ranka cewa zan haihu, zan haifi ɗa.
Abin da aka samu ga kamfani na rubuta ko mace ko namiji na mallaka masa wannan kamfanin.
Ɓoyayyen Al'amari.
Daga fitaccen shiri ƙayataccen shirin Ɓoyen Al'amari wanda ya zo daga kamfanin Hikima Multimedia, kamfanin da ya saba kamar ƙayatattun fina-finai masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa irin su Rumana da dai sauransu. Muna ɗauke da wani mashahurin shiri, fitaccen shiri wanda ya dace nasara ya zo mana a na bakwai a cikin jerin fitattun shirye-shiryen wannan mako. Wannan shirin yana ɗauke ne da wasu ɗimbin jarumai irin su Ali Nuhu, Fati Shu'uma, Nuhu Abdullahi, ga kuma Maryam Yahaya da dai sauransu. Waɗannan fitattun jaruman su fito sun zagaya ne a cikin wani ƙayataccen shirin sa, fitaccen shirin sa wanda yake ɗauke da wani tambiya inda zamu ga cewa lallai auren dole abu ne da ya kamata iyaye su daina shi, Sannan kuma duk abubuwan da iyaye suka yi zaɓi a wajen 'ya'yansu, ya kamata su ma 'ya'yansu ke haƙuri, suke daura zuciyarsu suna karɓa, domin iyaye ba za su cutar da su ba. Wannan ƙayataccen shirin da yake ɗauke da wannan tambihin ya zo ne daga wani fitaccen kamfanin da ake kira da GG Films Production. Kamfanin GG Films Production kamfani ne da ya saba kamar ƙayatattun fina-finai masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa. A cikin wannan sati wannan kamfanin ya kawo shirinsa ne na Wata Mafita, shirin da yake ɗauke da wannan tambihin da kuma ƙarin abubuwan da yake cikinsa, wanda idan 'yan kallo suka kalli cikin shirin za su nishaɗantu da shi. Shirin da ya sami kyakkyawan shiri daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finan nan, wato Abdulaziz Dan Small, ƙwararren mai ba da umarni har ila yau dai Kamal S Alƙali shine samu damar ba da umarnin wannan ƙayataccen shirin da Wata Mafita. Shirin Wata Mafita shiri ne da ya dace nasara ya zo mana ana bakwai a cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako.
Ke, ni tun da na ɗauki su ban taɓa saukewa ba, tun da na ɗaura su ban taɓa kuncewa ba.
Yarinya ta girma. Ina sauraron ka. Ina da kwaɗayin haɗa zuri'a da kai.
Ma'ana yana son aurenki, na kuma bashi.
Na shiga uku.
Menene?
Na shiga uku, mama.
Menene?
Wallahi zan iya mutuwa.
Kin tafka babban kuskure, Zulaiha.
Amra ba za ta ci jarrabawa ba.
Jarrabawar zaɓar miji idan aka faɗi matsalata ta fi ta faɗuwar jarrabawa.
Wannan ai cin mutunci ne.
Wallahi sanki ne ya shiga cikin zuciyata cikin bazata.
Na riga na ɗauke ka a matsayin babana ne, ba zan iya canzawa ba.
Za ki iya ɗauke ni daga wannan matsayin ki mai da ni matsayin miji.
Na riga na ɗauki wani a matsayin mijina, ba zan iya canzawa ba.
Ya kike irin wannan magana kamar ba kya son magana auren nan?
Ba ni da damar faɗar ra'ayina, ko ba ka so in samu wannan 'yancin ne?
Wata Mafita.
Daga labarin Wata Mafita wanda ya zo da kamfanin GG Films Production, kamfanin da ya saba kamar katattun fina-finai masu kayatarwa da nishadantarwa irin su Ana Wata Ga Wata da dai sauransu. Muna ɗauke da wani mashahurin shiri, shi ma fitaccen shiri wanda ya dace nasara ya zo mana a na shida a cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako. Wannan shirin ya zo ne daga wani fitaccen kamfani shi ma har ila yau dai wanda ya daɗe yana kai kawo a cikin wannan masana'anta ta mutukan fina-finai masu da ƙayatarwa da nishaɗantarwa. A cikin wannan sati wannan kamfani ya zo ne da salon labarinsa shi ma wanda yake kira da Li'ani. Shirin Li'ani shiri ne da ya zo da kamfanin Kurawa Films Production. Kamfanin Kurawa Films Production kamfani ne da yake ɗauke da wasu ɗimbin jarumai wanda suka fito suka goya masa baya wajen jan ragamin kyakkyawan shirin nasa na Li'ani, irin su Ali Nuhu ga kuma Aminu Sharif Momo. Kai daidai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai su ne suka fito, wanda idan muka kalla cikin shirin za mu ga ƙarin jaruman da suka fito suka goya masa baya wajen jarumar wani kyakkyawan shirin na Li'ani, shirin da yake ɗauke da tambiya, inda za mu ga cewa lallai idan baka da masaniya akan abu bai kamata kake tashi kana hakikan cewa ba, kana rantsuwa akan abin da baka da gaskiya akan sa ko baka da sani akan sa, musamman ma ga yanayi irin na zamantakewar rayuwar aure, wanda idan zargi ya shiga cikinsa mun san cewa wannan auren bai halatta a musulunci ba. Wannan ƙayataccen shirin na Li'ani shiri ne da yake ɗauke da wannan tambiyin da kuma irin wannan darasukan daban-daban, wanda idan muka kalli ciki za mu zakulo su sannan kuma mu nishaɗanta da su. Shirin ya sami kyakkyawan shiri ne daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finai wato Abdulaziz Dan Sumar, sannan shi ma ƙwararren mai bada umarni har ila yau dai Algumzak Sak shi ne samu damar bada umarnin wannan shahararren shirin na Li'ani. Shirin Li'ani shi ma shiri ne da ya dace nasara ya zo mana ana shida cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako.
Ba zan yi in fara saka da mugun zare ba. Ciki ta ɗauko take nema ta danganta ni da shi, ni kun ba da dangantaka da wannan cikin ko ta kusa balantane ta nesa.
Cikin da yake jikina wallahi ba dan shege bane Lare.
Idan wannan cikin na jikinki ba shege bane, to wane ne ubansa?
Bari in gaya miki sunan wannan abin da ke cikinki. La'ani haka ake kiransa.
Li'ani.
Me yasa kake amincewa da juna biyun da ta ce naka ne?
Saboda ba nawa bane. Ba kuma zan aminta ba.
Wallahi cikin da yake jikina na rantse da Allah na Sunusi ne.
Da haka wannan kotu za ta yanke hukunci na ƙarshe wanda kuma shine maslaha ga ma'auratan cikin yadda Allah.
Ka san irin kalaman da za ka rinka furtawa. Ka ganin har kar ka je ka faɗi abin da za ka kwana ka sa kanka a cikin tsaka mai wuya wallahi.
Wallahi ka ji tsoron Allah.
Idan ban ji tsoron Allah ba, tsoron wannan zan ji?
Da shirin Li'ani za mu tafi hutun takaitaccen lokaci ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba. Za mu dawo mu ɗaura muku akan shirin mu na mu shakata har mu gangara shirin na biyar har zuwa na ɗaya.
Shin ka san cewa abubuwan da suke kawo mace-macen aure a cikin musulunci wasunsu a bayyane suke? Idan ka duba rayuwar da muke ciki, ƙarya da rashin gaskiya da cin amana ya shiga zuciyoyin al'umma. To waɗannan abubuwan sukan yi tasiri wajen mace-macen aure. Idan ka duba 'ya'yan da suke yawo a kan tituna suna barace-barace, wasunsu rashin iyaye ne ke kawo hakan, ba wai talauci ba. To ya kamata gaba ɗaya mu tsaida hankulan mu mayar da gaskiya tun a wajen neman auratayyar juna, domin waɗannan abubuwan shine zai samu mu dace. Bari mu tafi hutun takaitaccen lokaci ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba. Za mu dawo mu ɗaura muku akan shirinmu na mushakata, mu gangara shirin na ɗaya ko kuma ce na biyar har izuwa na ɗaya a cikin wannan ƙayataccen shirin namu na fitattunan kundin Kannywood. Barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, inda za mu gangara shirinmu na mushakata mu gano wacce waƙa ce ta fice a cikin wannan sati namu na fitattun gwamnatin kundin Kannywood.
Dan maraya, dan maraya yayi nisa, dan maraya, dan maraya zo, dan marayan zaki ka dawo.
Wanda kake tunanin shi zai yi ma, watakil shi zai saka ka cikin kunya. Zama na duniya a bi shi banda sauri, mai saurin zakatar da shi a hanya. Tsumagiya ta kan hanya ce sabuwa, fyaɗe yaro ki fyaɗe mara kunya. Me yayi zafi ake so a yi kasdani, sun manta rabu ne mai wahadaniya. Kogi bai kin daɗi ni na tambaya, ba kogi kaɗai ba har da ruwan maliya. Na tabbata bayar da za su yi da ni, iyakaci dai su saka ni in sha wuya. Wuya kwani ban so in yi sabo da ita, kuka na na kaiwa mai duniya. Iyakaci dai ku yi bugu ku banni, in faɗi ƙasa ko ba ku gani duniya.
Dan marayan zaki dan baiwa, da shi na rabbana kake ba na mutum ba. Gagara gasar rabbi shi ne ya naɗa ka, kyautar da ya yi maka ba mai iya kwacewa.
Allahu sarkin da ya yi ƙasai sammai, sarkin da shi ake wa bauta duniya. Sunan kashi na sanya tun can farko, domin da kai ne ni na yi tutiya. Tutal mulka man tasha gurin mulki, bai da abokin tarayya ko ɗaya. Yanda ya so haka lallai zai aiwatar, ba mai ce masa a'a ya sauya. Nai kamun kafa da manzan nan wanda kai, wanda ka fifita shi cikin duniya. Rabbi salati da tashi marar adadi, ninnin kashi gun kairal anbiya. Har da sahabbai da ahalinsa na saka, ba za na bar su ba dan neman kariya. Komai nake so in faɗa zan faɗa, domin kwanai babban kamu duniya.
Dan marayan zaki dan baiwa, da shi na rabbana kake ba na mutum ba. Gagara gasar rabbi shi ne ya naɗa ka, kyautar da ya yi maka ba mai iya kwacewa.
Matsayin nan da nake kai da ba ni ba ne, amma a hakan manai wa rabbi godiya. Wani abu ne kaɗan ke ɗawainiya da ni, wai wani ne ke sanya gana sauya. Gani yake yi a gare shi akwai dama, wannan ya sa shi yake da tashar holiya. Ni ko na san ba mai yi sai Allah, wannan ya sa kullum nake godiya. Ban san taimakon kowa haka nan nake, Allah ne gata na nan duniya. In na waiga na ga kai ke kishi da ni, sai in shiru in ta tunanin can baya. Ka manta cewa ba kai ka raine ni ba, amma a hakan kake so sai na sha wuya. Yanda ka ganna haka za ka ƙyale ni, sai sanda rabbi ya so sannan in tsaya.
Dan marayan zaki dan baiwa, da shi na rabbana kake ba na mutum ba. Gagara gasar rabbi shi ne ya naɗa ka, kyautar da ya yi maka ba mai iya kwacewa.
Na ga abin mamaki a wanga rayuwa, me zai Sada da kyashi mai nasa abadan baya moriya, kuma zafin nema ba shi ba da samu. In ka bi sannu daban ka bai buya, ka iya mini Allahu ban iya ba, sana tafarki kyakkyawa kan hanya. Akan sana'a ta Rabbi sanya albarka, ka sanya arziki ciki ka kore tsiya. Kai kuma wanda ke ta ƙaunar mi baya, zauna da shirin ka wata ƙil ai maka kishiya. Kan nufi mutum da alkhairi kaji, idan kana so ka ga ci gaba duniya.
Dan marayan zaki dan baiwa, da shi na rabbana kake ba na mutum ba. Gagara gasar rabbi shi ne ya naɗa ka, kyautar da ya yi maka ba mai iya kwacewa.
Nisa, dan maraya, dan maraya zo, dan marayan zaki ka dawo.
Waƙar Ɗan Marayan Zaki kenan, wanda yake ɗauke da darasuka daban-daban, wanda 'yan kallo ya kamata su koma su saurari wannan waƙar ko kuma su kalle shi kai tsaye, wanda za su ciri darasuka daban-daban. A nan ne zaka ga cewa ba wani mai yi sai Allah. Idan Allah ya so da bawansa, ba wanda ya isa ya hana shi. Sannan kuma neman kyashi da hassadan da mutane suke yi ga wasu al'ummar ya kamata su kau da shi. Wannan shine yake nema ya dakusar da al'umma baya. Ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba, ƙayataccen shirin da ya dace shi ma ya nasara ya zo mana a na biyar. Fitacce ne wanda ya zo daga wani fitaccen kamfani shi ma har ila yau dai, wanda ya kasance ya shura cikin wannan masana'anta ta mutukani ta ɓangaren kawo mana ƙayatattun fina-finai masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa irin su Bori da dai sauransu. A cikin wannan sati wannan fitaccen kamfani ya zo ne da ƙarfinsa shi ma tare da haɗin gwiwar wasu fitattun jarumai wanda suka fito suka goya masa baya wajen jarumar kyakkyawan shirinsa wanda yake kira da Doya da Manja. Shirin Doya da Manja shiri ne da ya zo daga kamfanin MJ Video Palace, kamfanin da ya saba kawo mana ƙayatattun fina-finai masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa. A cikin wannan sati wannan kamfani yana ɗauke ne da wasu fitattun jarumai irin su Aminu Sharif Momo, Hafsat Idris, Suleiman Bosho, Hajara Usman da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai su fito sun zagaya ne a cikin wani ƙayataccen shirin sa wanda yake kira da Doya da Manja. Shirin da ya sami fitaccen shiri daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finan nan, wato Umar Mai Jalingo, sannan kuma ƙwararren mai ba da umarni har ila yau dai Falal Edore shi ne samu damar ba da umarnin wannan shahararren shirin na Doya da Manja.
Olùdáàbò.
Ba wani dọ̀bálẹ̀.
Nawa nawa ake sai da dabarar tura shi kasuwa ya zo da shi yanzu?
Dabale kasaniya gaisuwa ne za ka yi na Yorubawa.
Doya da Manja.
Ina zuwa gwiwata gwiwata. Dan Allah dan Annabi ku ba shi yarinyar nan.
Ba za mu baka ba.
Solfi, solfi za mu.
A solfi za a yi? To bismillah.
Ka yi dariya mana Balarabe.
To. Ina ka ne?
Park, park. Daga ina? Ciyawar da kai ke za mu ce gidan mai martaba sarkin.
Fito, fito. Mu je. Wannan akwatin fa.
Wallahi ranka dai ba komai a ciki.
Me yake faruwa ne?
Akwatin dai akwai matsala, amma dai kuma me akwai 30,000 a guri na za mu iya daidaita.
Salamu alaikum wa rahmatullahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Rabana la tasigi kulubana, la tasigi kulubana, la tasigi kulubana. Bada isadetana wa hablana min laduka rahmatan innaka antal wahhab.
Daga shirin Doya da Manja wanda yake kunshe da wasu ɗimbin jarumai irin su Hafsat Idris, Aminu Sharif Momo, Suleiman Bosho, Hajara Usman da wasu ƙarin jaruman a ciki, wanda idan muka kalli ƙayataccen shirin za mu gano jaruman da suka fito suka goya musu baya wajen jarumar da kyakkyawan shirin. Muna ɗauke da wani mashahurin shiri, fitaccen shiri wanda ya dace shi ma ya nasara ya zo mana a na huɗu a cikin jerin fitattun shirye-shiryen wannan mako. Wannan shirin ba ko ne ba ne illa Gobarar Titi. Shirin Gobarar Titi shiri ne da ya zo kamfanin TJ Multipurpose Company. Kamfanin TJ Multipurpose kamfani ne daidai yana kamar shi ma fitattun fina-finai a cikin wannan masana'anta ta mu ta Kannywood. A cikin wannan sati wannan fitaccen kamfanin ya jiyo ne shi ma da karfinsa tare da haɗin gwiwar waɗannan fitattun jaruman wanda suka fito suka goya masa baya wajen ragamar wannan kyakkyawan shirin na Gobarar Titi, wanda yake ɗauke da wani darasi a inda za mu ga cewa lallai irin cin amanan nan da samari suke yi wa junansu tare da 'yan mata abu ne da ya kamata su daina shi, domin rayuwa ta ƙarya a cikin wannan zamani, musamman a yanayin zamantakewar rayuwa ko neman aure, abu ne da ya kamata gaba ɗaya mu tsaye da hankulan mu janye shi.
Ba
Zan iya rayuwa babu kai ba.
Daina yi min godiya.
Yanzu kina nufin duk waɗannan kujerun da wannan tibin da komai har da su dama a cikin gida aka sa mana?
Umma, ai baki ga komai ba.
Ina alfahari da ke yan nan.
Duk inda na yi mata ne suke bi na, kuma duk inda suka bi ni magunsa nake. Kawuna malam ya bani maganin farin jini na sha suratul Yusufa.
Ba kya shawar mota ke?
Ai kowace mace burin ta a duniya ta tana murza sitiyari.
Sa ido ki gani.
Dan Allah da Annabi ka tafi a hankali, ka san ina tsoron mutuwa, ba na son in mutu yanzu.
Gaskiya kin yi kyau.
Na gode.
To na ba dama Yakubu miliyan 20 ya kawo maka, amma dala ne. Kar kai wasa da kayan nan, ka san fa ba wani kwari ne da su ba.
Ya haɗu. Kin san ɗazun yana waya yana aike da miliyan 20, amma kamar da naira 20 yake magana?
Allah sarki, bawan Allah ya shiga abatuwa.
Kin ga wani take kira da abatuwa.
Ka bi ka wani liƙe ma yarinya ka nace, kuma ni a gani na idan aka kore ka kaga ba maka adalci ba.
Gobarar Titi.
Daga labarin Gobarar Titi wanda ya dace nasara ya zo mana ana huɗu a cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako, muna ɗauke da wani mashahurin shiri, fitaccen shiri wanda ya dace nasara ya zo mana ana uku a cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako. Wannan shirin yana ɗauke ne da darasi a da za mu ga cewa lallai irin halayyan nan na rashin gaskiya da kuma zalunci abu ne da ya kamata matasa su ƙaurace masa, su daina shi, domin akwai koyarwa na addini wanda malamai sun sha faɗakarwa akan cewa faɗi ne na Allah cewa ya haramta zalunci a tsakanin bayansa, kuma sannan ya sanya shi a tsakanin mu abubuwan da za su kasance mana haramun. Wannan ƙayataccen shirin ya zo ne daga wani fitaccen kamfani ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba, wanda ake kira da JS Inuwa International Company. Wannan JS Inuwa yana ɗauke ne da wasu fitattun jarumai tsofaffin zuma wanda suka fito suka goya masa baya wajen jarumar kyakkyawan shirin nasa wanda ya lakabi da Takaddama. Shirin Takaddama shiri ne da yake ɗauke da wasu fitattun jarumai irin su Ali Nuhu, Aminu Sharif Mo, Isa A Isa, ga kuma Baban Hayatu, Abba El Mustapha da dai sauransu. Su ne suka fito suka ja ragamar wannan kyakkyawan shirin na Takaddama, shirin da ke ɗauke da wannan darasukan da na faɗa. Sannan kuma shirin ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba, duba ga yanayi na lokaci, ya samu kyakkyawan shiri ne daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finan nan, wato Alhaji Sheshe, kwararren mai ba da umarni har ila yau dai. Alugum Zak shine ya fito ya zage dantse wajen ba da umarnin wannan ƙayataccen shirin na Takaddama. Shirin Takaddama shiri ne da ya dace nasara ya mana a na uku a cikin jerin fitattun shirye-shiryen wannan mako.
Wato duniya ta shimfiɗa min tabarma, na yi kane kane a kanta. Na zauna a cikin inuwa.
Sai na gama da kai, wallahi sai na gama da kai. Har kai waye Salisu, zan yi abu kace zaka shiga cikin magana.
Da za a yi ka kulle mutum magidanci da iyalansa, ka kulle shi har kwana 4 a police station.
Muna nan da kai, zaka ga abin da zama su, wallahi tallahi sai na kashe.
Me yasa?
Sai na sharara maka mari wallahi.
Ni za ka mara Hassanu?
Kai zan mara.
Hassanu ya isa. Abokin mahaifina ne, ai ka san shi.
Sai baba. Sai baba. Ya ana miki magana kina wani fasarwa?
Sai ka ce wata 'yar tasha.
Hassan dan gidan Alhaji Biliya.
Kowaye in yi kuskuren nuna ni da yatsa ko ya gaya min magana, sai na kawar da shi.
Matuƙar ba za ka rufe bakinka akan abin da ka gani ba, to ina tabbatar maka da cewa
zan kashe ka.
Daga labarin Takaddama wanda ya zo daga kamfanin JS Inuwa, muna ɗauke da wani mashahurin shiri, shi ma fitaccen shiri wanda ya dace da sira zo mana ana biyu a cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako. Wannan shirin yana ɗauke ne da fitattun jarumai su ma wanda suka kware wajen furta harshen Turanci a cikin wannan masana'anta ta ta Kano, irin su Sani Ma'azu Jos, Ali Nuhu, Nuhu Abdullahi, Hajara Isa, Abba El Mustapha, Baballa Hayatu, kai.
Da dai sauransu. Waɗannan fitattun jaruman su fito sun zagaya ne a cikin wani ƙayataccen shiri, shi ma fitaccen shiri wanda ya zo daga wani fitaccen kamfani wanda ya daɗe yana kama na ƙayatattun fina-finai a cikin harshen Turanci a cikin wannan masana'anta tamu ta Kannywood, irin su Light and Darkness, There's a Way da dai sauransu. A cikin wannan sati wannan kamfanin ko kuma wannan kamfanin ba kowanne ba ne illa Jammaje Films Production. Kamfanin Jammaje Films Production shine kawo mana wannan ƙayatattun fina-finai wanda na lissafta muku su a baya. Sannan kuma a cikin wannan sati ya dirbi kiya ne da wani sabon shirin sa wanda yake ɗauke da shi a cikin harshen Turanci wanda yake kira da This is the Way. Dama duk inda aka ce mana akwai mafita, ya kamata a nuna mana wannan mafitar kamar yadda na saba faɗa. Shirin da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirya shirin fina-finan nan wanda suka fito suka yi haɗaka wajen kawo muku wannan ƙayataccen shirin, wato Kabiru Musa Jammaje tare da Abubakar Bashir Mai Shadda, su ne suka fito suka shirya wannan ƙayataccen shirin na This is the Way. Shirin This is the Way shiri ne da ya samu ta goma shi daga wajen fitaccen mai ba da umarnin har ila yau da wato Falal E Dore. Shirin This is the Way shiri ne da ya dace nasara ya zama na anabi a cikin jerin fitaccen shirin na wannan mako.
Why and how?
My marriage is a disaster. It is a marriage of disappointment. Abdul Malik is not a moral person. He is a heavy drinker and unfaithful to me. I avoided going home because I don't want to put my parents in a more difficult situation.
I don't understand, Fadila.
I met Daddy in a serious problem.
Never forget me in this life.
Life is full of ironies and contradictions.
The decision has been made.
You bitch.
Wonders shall never end.
The only favor you did to me was providing me with this garment.
You should mind your language.
You shut up!
Oh my God.
Isham. Isham does not love me, mommy.
You have disappointed me, Kairat.
Have a seat.
I was busy wearing my new clothes.
You diverted some funds that were meant to be for scholarships.
What really prevented Zad and his boys from killing Aisha after seizing her phone?
How did Dr. Bello get involved?
Mr. VC, I'll explain that we arrested 4 people. We also discovered that Aisha is not her real name.
What is her real name?
Her real name is Tania Cook, not Aisha Abdul.
This is the way.
Daga shirin This is the Way wanda zo da kamfanin Jammaje Films Production, muna ɗauke da wannan shahurin shiri, fitaccen shiri wanda ya dace nasara zo mana ana ɗaya a cikin jerin fitaccen shirin wannan mako. Wannan shirin yana ƙunshi ne da wasu fitattun jarumai su ma wanda suka kasance suna gogayya a cikin wannan masana'anta ta Kannywood ta ɓangaren jan ragamar shirye-shirye daban-daban a cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Jaruman sun haɗar da Ali Nuhu, Sadiq Sani Sadiq, Aisha Aliyu Tsamiya da dai sauransu. Waɗannan fitattun jaruman su fito sun zagaya ne a cikin wani fitaccen shiri, ƙayataccen shirin sa wanda yake kira da Laila Adam. Shirin Laila Adam shiri ne da ya zo daga fitaccen kamfani wato Family Investment Nigeria Limited. Kamfanin Family Investment yana ɗauke ne da waɗannan fitattun jaruman wanda suka fito suka zagaya cikin wannan ƙayataccen shirin nasa na Laila Adam wanda na lissafta muku su a baya. Shirin da yake ɗauke da wani, ko kuma in ce shirin da yake ɗauke da wani darasi a inda zamu ga cewa lallai irin rayuwar auren nan da wasu ma'auratan suke tare da neman mazajen da bai halatta a gare su ba, ya kamata su daina shi. Ma'ana dai idan har kin san kina da aure, to ya kamata ki tsaida hankulanki ki bi mijinki sau da kafa, ba wai ki dinga rayuwa ko kuma soyayya da wani namijin can a waje ba. Wannan shirin yana ɗauke ne da irin wannan illolin da yake haifarwa ga dangane da irin wannan rayuwar. Wannan ƙayataccen shirin ya samu kyakkyawan shiri ne daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finan nan wato Sani Mai Iyali, ƙwararren mai bada umarni har ila yau dai Algumzak Sak ɗin shine ya samu damar bada umarnin wannan ƙayataccen shirin na Laila Adam. Shirin Laila Adam shiri ne da ya dace nasara zo mana ana ɗaya a cikin jerin fitaccen shirin wannan mako.
Anya ko ka san maganganun da kake faɗa? Kana cikin hayyacinka?
Ta yaya zan in kasance cikin hayyacina bayan kina nema ki zama min barazana a cikin rayuwata?
Kai ne kake neman ka zama barazana a cikin rayuwata. Kai kake barazana da aurena. Dan Allah, dan Allah Safwan, ka taimaka ka yi haƙuri, ka ƙyale ni, ka rabu da ni. Ba za mu iya rayuwa cikin halaka ba.
Ba za mu rayu cikin halaka ba tabbas. Mafi sauƙi shine ki je ki kashe aurenki ki zo mu yi aure tare da ki. Kin ga shikenan sai mu zauna lafiya.
Dan Allah kada ki so Safwan, domin ba mutumin kirki bane ba.
Akan soyayya zaki iya cutar da ni tunda kika cutar da kanki ma.
Gidan na kuka tauraruwar mata
Subhanallahi.
Ina kike Laila Kanki ne na jiyo sauti na muryar ki na Laila sai na biyo.
Me yasa ke kuka?
Waye taɓa mini ke?
Da rayu a haka kuwa goma in mutu ya fi masu sauƙi.
Da kuwa ka zama mafi girman sakarai a duniyan nan.
Murmushin kishi na biɗa Laila.
Assalamu alaikum.
Wa alaiki assalam.
Haɗuwata da kai tsautsayi ne. Zuwa na gidanka kuskure ne, sauran abubuwan kuma zunubi ne.
Amma bai kamata ki dinga ɗaukan alƙawarin da kika san ba za ki cika ba.
Wata ƙawata ce wallahi tana ce min tana ta kira na.
Laila Adam.
Da shirin Laila Adam muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na fitattu 10 na kundin Kannywood. Jinjina da sakonnin gaisuwa ga masoyana da suke garuruwa daban-daban da wanda suka taimaka min wannan ƙataccen shirin naku ya zo muku ga akwatunan talabijin ɗinku, su ma ba zan manta da su ba. A koda yaushe masoyana da suke garuruwa daban-daban na sha faɗa musu cewa ni ma ina tare da su kamar yadda suke tare da ni. Lallai ba zan manta da su da irin shawarwari, ƙorafe-ƙorafe da suke turo min da shi ba a koda yaushe. Ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba, zan koma in sada ku ga mai gayya mai aiki domin ya nannaɗe mana tabarman wannan shiri. Sunana Abubakar Habib Ibrahim, wanda kuke kirari da ɗan ƙaramin su babban su, nake cewa Aminu Sharif gare ka.
Da waɗannan jerin fitattun fina-finai guda 10 muka kawo ƙarshen shirin a wannan lokaci. Babban godiyarmu ga babban baƙonmu ne ɗaukar sauti Bilal Umar Baffa wanda ya samu dama halarta wannan shiri a wannan mako. Za ku iya ci gaba da muhawarar da muke a zaurukanmu na sada zumunci ko kuma handle ɗina na Instagram a AA Sharif ko kuma a Twitter. A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shirya kaga akwatin talabijin ɗinku, nake cewa mu haɗa mako na gaba insha Allahu. Ma'assalam.